Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. So a yau za mu yi magana akan, zan faɗa muku yadda malaminmu ya ci ƙawata a ofisinsa. To kafin mu fara, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, sannan ku share wa masoyanku domin su ma su ji. To, ƙawata ce ta zo ta same ni ta bani labari kaf, ta ɓoye ba, ta ce min ga abin da ke faruwa. To abin da ta faɗa min shine, take bani labarin yadda wani malamin ya ci ta a ofis. To, shi wannan malamin mu ya zo ya koyar da mu a aji. Da ya koyar da mu a aji, sai ce ya sami ya kalle ta, sai ke cewa me yasa baya ganin ta aji, saboda yana ganin kowa na zuwa amma baya ganin ta. Aji sai ta ce ai ta ɗan yi tafiya ne. Tafiya kuma kika je ina? Ta ce ta je biki. Ta je biki. Sai ce to a lalle ta same shi a ofis, in ba haka ba za ta iya samun matsala. Saboda akwai assignment aka yi wanda ita ba ta nan. Ta ce to shi kenan. Bayan ya gama aji ya fita ya tafi ofis, ya zauna yana sauraron zuwanta. Yana sauraron zuwanta. Can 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 sai ga ta can ta shigo ofishinsa. Da ta shigo ofishinsa, saboda ofishinsa ofis ne wanda ba kowa ba ne ke shiga wannan ofishin zuwa kai tsaye, har sai an zo an ƙwanƙwasa kuma ya ce maka shigo kafin nan ka shigo. In ka ƙwanƙwasa ka ji bai wannan ba, ba a ce ka shigo ba, to mutum ba ya shigowa sai dai sai a waje. Da ta shigo ta same shi a wannan ofishin, sai ta ce ta ƙara gaishe shi, "Malam, ina wuni, lafiya? Malam, ga nan ka ce in zo kana nema na." Shi ce akwai kujera a gaban teburinsa, shi ce samu waje ki zauna. Ta zauna. Ta zauna sai ce mata, "Me yasa? Na san kada kike kika ce kin yi tafiya kawai ba kya son zuwa ne." Ta ce a'a, da gaske ne malam, ta je biki wata 'yar uwansu a wani gari. Sai ce mata, "To sannu da dawowa, ya bikin, lafiya ƙalau?" Sai ce, "Kin san akwai test da aka yi da yawa da assignment da na bayar, kuma na san baki ba." Ta ce eh, ba ta yi ba. Ya ce, "Kuma kin san in baki samu maki a cikinsu ba, ko da kin yi rubuta jaraba zai iya ki tsallake wannan course?" Ta ce mai eh, ta san, ta ce mishi eh, ta san zai iya ba ta damuwa. Sai ce to abin da nake so da ke shine. Sai ya tashi, yana tashi sai ya je daidai wannan ƙofar, sai akwai key ta jikin ƙofa ɗin ta cikin ofisin, sai ya kulle ofisin. Da ya kulle ofisin sai ya dawo, sai ya tsaya ta bayan ta. Sai ce mata, "Abin da nake so da ke ba abin tashin hankali ba ne. Kawai kina burge ni ne. Idan na kalle ki tun daɗin ma kina ɗaga min hankali. Kina ɗaga min hankali. Ina ƙoƙarin jurewa ne saboda ko da na zo ina koyarwa a aji, in samu in daure in gama koyarwa, kar hakan ya ɗaga min hankali." Sai faɗa mata. Sai ta ce, "To malam, ina jin ka malam." Sai ya ce, "To abin da nake so da ke shi ne ki bani haɗin kai ko da na ɗan minti 5 ne, ni kuma ba test ba, ba assignment ba, har jarabawa ma ko da baki rubuta ba, zan tsallakar da ke." Ta ce, "To malam, wani abu ne haka da yake nema?" Sai ce yana nema ta bashi kansa, ta ba ta ba ya bashi ya bata ta bashi kansa. Ta ce ya ce mata yana nema ta bashi kanta. Sai zuciyar ta ya faɗi. So ita kuma tana ganin cewa idan har bata bashi wannan daman ba, na farko zai kada ita, in ta yi wasa ma za ta kada ita a sauran abubuwan ma. Ta ya bata da zaɓi. Kuma sannan ita ma mace ne wanda ta kasance tana da sha'awa. Kuma sannan turin ta tsaye mace ne, ga nonuwa, ga ɗuwawu, sannan ga ta fara. Ta amince. Sai ta ce, "Malam, amma idan wani ya zo sami mun fa?" Ya ce mata ba wanda zai shigo ofisin, kina gani na kulle ƙofa na sa sakata. Ba wanda zai shigo ya same ni a ofis, ya same mu a ofisin nan. Ke da abin da nake so da ke, Kwatanta hankalin ki, kar ki ɗaga hankalin ki. Sai to shi kenan. Tana da jaka a hannunta, ta ajiye jakanta akan teburin sannan. To, malam ya zo shi ta baya ya ringa shafa ta. Yana shafa ta. Abin da ya fi ɗaga masa hankali a jikinta, nonuwanta zaɓen ba sai ya kama nonuwanta. Saboda ta sa hijabi ne. Ya fara shafa nonuwanta kan hijabin ne, ya fara shafa nonuwanta. Yana shafa nonuwanta, yana jin su manya-manyan nonuwa masu laushi, yana shafa su. Sai ya juyo, sai sa mata, ya fara kissing bakinta. Ya dinga sha mata baki, yana sha mata baki, yana sha mata baki. Suna shan bakin juna. Ita ma hankalin ta tashi. Kawai ta ga burin shi ya tashi, saboda shi malamin ya sa ƙananan kaya ne. Ya sa ƙananan kaya ne, sai ta ga burin shi ya tashi. Ya kumbura, ta ga burin shi ƙato ya kumbura a cikin wandonsa. Ta kai hannu kan buransa. Tana shashafawa a cikin wandon nasa, tana shafa a cikin wandon nasa. Kawai sai ta tashi, tana tashi sai ta kama kanshi tana ta sumbatan sai shi ma tana ta sumbatansa. Tana ta sumbatansa, ta sumbatansa. Shi ma na ta sumbatanta, tana ta jagula mata nonuwa. Sai ta cire mishi, ta ja mishi riga, ta cire mishi, shi ma ya cire mata hijabin nata nan. Sannan doguwar riga ne a jikinta. Ya zubge mata bayanta, ya cire mata hijabin. Sannan ya cire mata rigar nata nan. Da ya cire mata rigar, kawai sai ya ganta daga ita sai brassiere sai pant, saboda doguwar riga ne. Daga ita sai brassiere sai pant. Kawai sai ya cire mata brassiere. Ya ga nonuwanta a tsaye cak manya. Ya ci gaba suka ba shi sha'awa, ya ci gaba da shan su, yana shan su, yana shan su. Yana mulmula su, yana shan su, yana shan su. Ita kuma a lokacin da take yake shan su, ita kuma tana ƙoƙarin sa hannunta tana cire masa maballin wandonsa. Ta zuge mishi zirin wandonsa. Tana zuge zirin wandon shi. Ce yana da gajeren wando, ta jawo gajeren wandon nasa. Buran sarewan ta ganta a miƙe, ta tashi da jijiyoyi a jikinta. Kawai ta tsugunna, ta fara sha masa bura. Ta fara sha masa bura, tana sha masa bura. Tana sha masa bura. Ya ringa jin daɗi, yana jin daɗi. Ta sha masa bura. Sannan sai ta taso, sai ya ɗago ta. Yana ɗago ta, sai ya kan teburin akwai kwamfuta. Sannan akwai wasu ‘yan littattafai da abubuwa. Da ya gaggawa ya matsar da su, ya ɗaura su akan kujera. Ya ɗaura ta akan wannan teburin. Ya ɗauko wani buran nasa nan. Soka mata a cikin. Da ya soka mata buran nashi ne, nata nan ya fara cinta, tana kawai tana kwance akan wannan teburin. Yana mata kwaso a hankali, yana mata kwaso a hankali. Ya nisa mata sai dinga nisa mata. Kai, a taƙaice tana faɗa mu, malamin namun nan ya iya ci sosai. Ya ci ta sosai, ta jima. Tunda ba shi ne karo na farko da aka taɓa cinta ba, amma ta jima ba ta ji mutum da ya ci ta ci sosai irin wannan cin ba. Ya ci ta, ya ci ta, sannan suka canza style. Ta zo ta yi doggy style, ta ɗau ta dafa hannunta akan teburin nan, ta ba shi ɗuwawu ta baya. Ya ƙara zira buransa. Ya ƙara sokawa, yana cinta yana shafa mata nonuwa, yana cinta yana shafa mata nonuwa. Yana cinta yana shafa mata nonuwa. Ya ci ta sosai a ofishin nan. Ya ci ta sosai. To, kun ji yadda labarin yake. Kada ku manta danna mana subscribe, ku danna mana like, sannan ku share wa masoyan ku domin su ji. Mun gode.